Arsenal ta sanya cewa za ta biya kuɗin Declan Rice a kan fam miliyan 80 a matsayin na ɗaya a jerin 'yan wasan da za ta yi zawarcinsu a lokacin bazara. Kuma ta samu ƙwarin gwiwar cewa za ta iya doke Chelsea wajen ganin ta siyi ɗan wasan na Ingila, kamar yadda jaridar Times Sport ta bayyana. A wani labarin kuma ya bayyana cewa tsawaita kwantiragin Karim Benzema a Real Madrid har zuwa shekarar 2024 komai ya kammala cika, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan baya Pepe na shirin sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Porto har zuwa watan Yunin shekarar 2025, kuma ɗan wasan bayan zai cika shekaru 42 ne idan sabon kwantiragin nasa ya ƙare, in ji Men's Football. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers ta amince ta biya kuɗi fam miliyan 4.5 ga PSG domin siyan ɗan wasan gabanta Pablo Sarabia. Ranar Talata an bayyana cewa ɗan wasan zai tashi zuwa Ingila domin duba lafiyarsa, kamar yadda jaridar Daily Star ta rawaito. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin Barcelona da Inter Milan sun kusa cimma yarjejeniya don kammala musaya tsakanin Memphis Depay da Joaquin Correa. Musayar za ta tabbata ne idan ɗan wasa Memphis Depay ya ba da tabbaci kan tafiyarsa daga Barcelona, kamar yadda ɗan jaridar nan Gerard Romero ya bayyana. A nan ma dai wani rahoto ya bayyana cewa duk da cewa Pierre-Emerick Aubameyang ya nuna cewa ƙarara yana son ya koma tsohuwar ƙungiyarsa ta Barcelona a watan Janairun nan, sai dai kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea Graham Potter ya tabbatar da cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Gabon zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge. A nan kuma a cewar jaridar The Mirror, Manchester United ta buɗe ƙofar fitar 'yan wasanta guda bakwai wanda suka hada da Phil Jones, Harry Maguire, Fred, Facundo Pellistri, Donny van de Beek, Scott McTominay da kuma Aaron Wan-Bissaka. A wani labarin kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta sanya darajar Victor Osimhen a kan euro miliyan 140. Ɗan wasan ya mayar da hankali 100% kan lashe gasar Serie A a kakar wasa ta bana, kuma baya son jin labarin makomarsa har zuwa watan Yuni. Ƙungiyoyin Arsenal, Newcastle da kuma Manchester United duk sun aike da 'yan leƙen asirinsu domin duba yadda ɗan wasan yake ci gaba, in ji Martino. A wani labarin ma dai ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na son sauraron tayin ɗan wasan gefen ta Raheem Sterling, duk da cewa ɗan wasan ya koma filin wasa na Stamford Bridge ne kawai a bazarar da ta gabata, in ji Football Insider. A nan kuma a wani bincike da fagen wasanni ta yi ta gano cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce ƙungiyar da ta fi zazzagawa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid, Thibaut Courtois, ƙwallaye a tarihin rayuwarsa bayan da ta zira mai ƙwallaye ɗaya har 38. Courtois ya fuskanci Barcelona a ƙungiyoyin da suka haɗa da Atletico Madrid, Chelsea da kuma Real Madrid.